Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tun dai bayan rasuwar sarauniyar Ingila Queen Elizabeth wadda ta rasu a shekaran jiya, wata magana ta kunno kai inda ake alakanta ta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana cewa ita jikarsa ce. Sai dai mutane da yawa wannan magana bata kwanta musu a rai ba, kasancewar ita ba musulma bace, bata taɓa yin musulunci ba, kuma bata mutu a cikin musulunci ba. To sai dai wani bawan Allah mai suna Sharif Al-Muhajir ya faɗa ya nanata ya kuma tabbatar da cewa sarauniyar Ingilan jikar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ce, cewar Sharif Al-Muhajir. Sharif Al-Muhajir a cikin binciken da ya yi da kuma bayanan da ya gabatar cewa ya yi, wasu masanan tarihi sun rawaito cewa salsalar Queen Elizabeth jikar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ce, domin an gano cewa ita jikar Za'ida ce wadda Rumawa suka sace ta bayan sun hambare mulkin babanta mai suna Al-Abbab ɗan Muhammad bin Abbab Al-Mu'tadid, wanda shine sarki na ƙarshe a garin Ishbiliya, Seville. Sai kuma ya ci gaba da cewa tarihi ya nuna cewa Za'ida ta koma hannun Rumawa inda suka kiristantar da ita suka kuma sauya mata suna zuwa Isabella, ita ce kuma ta auri Sarki Alfonso na huɗu. Wato dai Sharif Al-Muhajir yana nufin cewa ita wannan sarauta ita ce ta gangaro ta taho har zuwa kan Queen Elizabeth. Sai dai kuma a cikin shekarar 2021 babban malamin ɗariƙar Tijjaniya Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya aika wasiƙa zuwa ga ita wannan Queen Elizabeth ɗin inda ya kira ta zuwa ga addinin Musulunci, wanda kuma idan aka duba wannan wasiƙar za a fahimci cewa akwai ƙamshin gaskiya a cikin binciken Sharif Al-Muhajir wanda ya ce sarauniyar jikar Annabi ce. Wasiƙar da Sheikh Dahiru Bauchi ya tura wa sarauniyar Ingila kafin rasuwarta. Wasiƙar Sheikh Dahiru Usman Bauchi zuwa ga Queen Elizabeth sarauniyar Ingila, inda kuma ya aika mata ne a cikin shekarar da ta gabata ta 2021. Shahararren malamin addinin Islama kuma jigo a tafiyar ɗariƙar Tijjaniya, Sheikh Dahiru Usman Bauchi, ya taɓa aika wa marigayiyar sarauniyar Ingila Queen Elizabeth wasiƙa a shekarar 2021 inda ya kira ta zuwa ga addinin Musulunci. Kuma a lokacin malamin ya buga kwafin wasiƙun ne guda biyu inda ya aika ɗayar zuwa ga tsohon shugaban ƙasar Amurka Barack Obama, wanda a cikin wasiƙun malamin ya rubuta musu cewa su musulunta su koma addinin iyayensu da kakanninsu, wato addinin Musulunci, domin duk abin da suke nema a duniya sun samu, saura lahira, kamar yadda shehin malamin ya zayyana. To wannan maganar da Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya faɗa cewa su koma addinin iyayensu da kakanninsu shine ya nuna cewa dama can kakannin Queen Elizabeth ɗin musulmai ne. Don haka waccan magana ta Sharif Al-Muhajir take da ƙamshin gaskiya a ciki, wadda ya ce Queen Elizabeth ɗin jikar Annabi ce sallallahu alaihi wasallam. Ita ma dai a ɓangarenta sarauniyar Ingila Queen Elizabeth ta sha bayyana cewa ita jikar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ce, tare da ikirarin bayyana salsalarta har zuwa ga fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. To sai dai kuma duk da haka jama'a da dama ba su gamsu cewa Queen Elizabeth ɗin jikar Annabi ce ba. Cikin waɗanda ba su gamsu ba ma har da malamai da kuma sauran jama'ar gari. Duk da cewa wannan magana da ake alakanta Queen Elizabeth da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba sabuwar magana ba ce, amma kuma yanzu magana tana nema ta dawo sabuwa bayan rasuwarta. Kuma dama dai mutane sun ce wani abin sai mutum ya mutu sannan wasu abubuwansa suke fitowa. To koma dai menene, ko da ma a ce ita jikar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce kuma ta mutu ba tare da ta bi manzon Allah ba, to tabbas lissafi ya ƙwace, domin ko ba haka aka so ba. Saboda in dai har kai jinin Annabi ne na gaske, to a gurinka ya fi cancanta a ga ɗabi'u da halaye na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma idan ya kasance kai jinin ma'aiki ne sannan kuma kai abokin shaiɗan ne, to lamarin kenan ya zama abin da Malam Bahaushe yake cewa hannun riga.
Tabbas akwai mutane da yawa da suke alaƙanta kansu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa su jininsa ne, amma kuma a zahirin gaskiya ba haka ba ne, kuma da zarar an yi bincike za a tabbatar da cewa abin da suka faɗa ba komai ba ne face tsantsar zuƙi ta malle. Wasu kuma tabbas da gaske ne cewa su jikokin annabi ne, amma da ka gansu sun fita daban, za ka ga suna da gaskiya da ƙasƙantar da kai da gudun duniya, sannan kuma za ka ga suna da amana. Ma'ana shi jinin annabi ba za ka same shi da furta ƙarairayi ba, sai dai faɗar gaskiya a koda yaushe. Sannan kuma za ka same shi da ƙasƙantar da kai, babu alamar girman kai a tattare da shi. Haka zalika za ka same shi da tsantseni da gudun duniya, wato bai saka neman duniya a gabansa ba, yanda za a yi ya sadu da Allah lafiya ita ce babbar damuwarsa kuma babbar matsalarsa. Sannan kuma jinin Annabi sallallahu alaihi wasallam shi mai amana ne, wato duk abin da ka bashi ko kuma ka gaya masa ba zai taɓa cin amanarka ba. To idan kuma muka dawo maganar sarauniyar Ingila Queen Elizabeth, wadda ita da kanta take cewa ita jikar Annabi ce, malamai da dama sun ƙalubalanci.